Tirƙashi, ranar da ake jira gata ta zo, an sawa Ebola doki mota da shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda a filin gidan damben jihar Katsina. Abdulrazak Ebola kenan wanda aka sa musu wato gasan mota shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda a filin wannan gidan dambe na Open Theater, jihar Katsina. Samu tattaunawa da Bagon Shagon 'Yan Sanda akan wannan dambe kamar haka.
To Bago, gashi wato an sa muku wato gasar damben mota wanda za ku kai da Abdulrazak Ebola ranar Laraba idan Allah ya kai mu, ya kake ganin wannan dambe?
Wannan dambe lafiya launi, Allah ya kai mu ranar.
To dama kun saba gasar mota da shi ne?
Allah ma muna yi yayi, mun yi muna damben gasa, mun yi na mota ɗaya, yanzu kuma za mu ƙara yi.
To Bago, wannan dambe me za ka ce a masoyanka a wannan dambe da za a buga?
Ina gaida masoyana duk inda suke, da wanda suke Najeriya da wanda ba su Najeriya, da gaskiya ma ga Allah ya sa ana kan cikin lafiya mu tashi.
To a Open Theater.
Darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da wannan masu na ɗauke ta. Ina gaida masoyana duk inda suke, da wanda suke Najeriya da wanda ba su a Najeriya da wanda za ma su zo su kalli dambe da wanda ma ba hanyar da za su zo su gani. Sai ma da Allah ba mu sa wannan wasa, yi shi lafiya ta shi lafiya.
To Bakon Shagon 'Yan Sanda kenan muka tattauna da shi akan damban da za su yi shi da Abdulrazak Ebola ranar Laraba idan Allah ya kai.
14 ga watan 10 in Allah ya kai mu za a yi wannan dambe 14 ga watan 10.
Kai mu a Open Theater, jihar Katsina. Wato Bago, mun gode, sai an jima.
Sai kuma muka tafi shi ma gurin wato Abdulrazak Ebola, muka ci ta bakinsa. Abdulrazak Ebola shi ma ya miƙa ya magana, kun ji magana Abdulrazak Ebola akan wannan wasan dambe.
Abdulrazak Ebola, yanzu gashi an sa muku gasar mota kai da Bagon Shagon 'Yan Sanda, ya kake ganin wannan dambe?
To gaskiya wannan gasa dama an saba sawa. Ni da shi dama damben mota ta saba da mu. Kaga ta haɗa mu a garin jiya ko ba haka ba, ta haɗa mu a Marmayan ya gashi kuma wannan ma nan a birnin Katsina an garasa mana.
To Abdulrazak Ebola, mun ga cewa bata taɓa haɗa ku a birnin Katsina ba, amma gashi wannan yau ta haɗa ku, kuma akwai masoyanka da dama wanda suke saurare su ji wannan rizo da zaka bayar. Me kake ganin a wannan dambe idan an taka shi tsakanin kai da Bagon Shagon 'Yan Sanda?
Eh to dama shi dai wannan Bagon Shagon 'Yan Sanda a shawuna ne ko ba haka ba, kuma ɗaki na ne wanda zan iya shiga babu sallama, zan buɗe ya shiga kawai ko babu sallama. Wannan dan ba insha Allah ina yi kirari kuma ina proud akai, kuma insha Allah alfarma Annabi Muhammadu za a yi shi kamar ittawan walƙiya, alfarma Annabi na wuce.
To Abdulrazak Ebola, kuma na ji ka ce a shawunka ne, kuma mun ga a baya shi ma uwa a daidai ya karɓi mota a hannunka.
Jiya jiya ni ba karɓar mota a hannuna ba, idan aka ce an sa damban gasan mota ai sai an bige ake ɗauka a ba wanda ya bige ko?
Eh.
To ni ba a bige ne ba, mun yi dambar kafa aka ce ba kisa za a dawo da yamma. Da yamma na dawo yaro ya yi yin dambe, an ɗan mota an bashi a bayan fage, kaga ai ban sani ba. Kaga wannan ba dambe ba ne.
To yanzu
To a ƙarshe kuma mun tattauna wato da shi Amin Ɗan Auta, wato masu gidan damben wato Open Theater, shi ma ga abin da Amin Ɗan Auta ya ce a wannan dambe da za a yi.
Aminu na Ɗan Auta, yanzu ga shi a kun sa gasar mota tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, me za ka gaya wa mutanen jihar Katsina?
To alhamdulillahi, Aliyu Mustafa Kano, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Ita wannan gasar mota da muka ɗora tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Ebola Doki, mun sa ta ne saboda ƙara jin daɗin masoya dambe na Najeriya gaba ɗaya da na jihar Katsina, saboda a ƙara ɗaukaka darajar wasan.
To Aminu na Ɗan Auta, wato wannan mota da kuka sa, me ya ja hankalinku kuka sa wannan mota?
To gaskiya abin da ya ja hankalinmu, mun ga normally idan aka sa mota sai a tsaya a yi ta bige-bige, ƙarshe ma har mai gidan damben ya ce an yi final, kuma sai an ƙara dawa final, kuma sai an ƙara dawa final, abin ya zo da hayaniya har a samu saɓani. To abin da ya ja hankalinmu, muna so mu saka gasar ne saboda 'yan jihar Katsina suna ra'ayin wasan dambe. To sai muka ga da mu sa ta a samu wannan muhawarar, gara mu sa a yi ta rana ɗaya wanda Allah ya ba mu mu ba.